Da aka ce 20 da wata ta kama, mu je mu ga wata, mu je mu duba wata. Idan Allah sa mun gan shi, mai marmaza mu sanar labbobin da aka ba da ɗin nan, mai maza mu kira, mu je wajen sarkin garinmu ko dagacin garinmu, mu gaya masa, to fa mu mun ga wata gashi lokaci kaza kaza. Duk rantsar da kai zaka ce shi, in dai ka tabbatar ka gani, ka rantse din. Inda sai sarakuna sai sun rantsar da mutane kaza da kaza. Ko da an ce lokaci ya wuce, ka je dai ka faɗa, ka sauke nan da ke kanka. Don baka faɗa ba, za ka ci amanar musulmi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ko lokaci ya ƙure, sai ka je ina? Ka je wajen sarkin garin ku, hakimin, ka ce na gani, ko ƙarfe 9n dare ne ka samu dama. Domin taɓa haka da wasu suna wasu ƙauyuka, na ce to ku taso ku tau, in ba ka ku je ku samu hakimin garin ko daga ce ku gaya masa gashi, ku tafi da liman. Ina fatan fahimta. To kafin a zo a yi wani abu, lokaci ya tafi. Shi ko mai alfarma ya ce ƙarfe 9. Ina fatan fahimta. Amma muna fatan bana mai alfarma ba zai iyakace lokacin ganin wata ba. Muna fatan haka. Mai yawa malamai sun gaya masa wannan abin cewa iyakance wannan ba daidai ba ne, bai dace da shari'a ba. Kuma Allah sa mai alfarma ya yi watsi da ganin astronomers ɗin nan, ya zama ganin mutane al'umma shi zai amfani da su. Allah dai ya samu dace.